Damuwa ta kashi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. Habibu ho. Halinka sai kai san baka iya tauna magana ba in ranka ya ɓaci. Afuwan inna, amma lamarin ba gudu ba ja da ba, insha Allah kwanan nan zaki sake samun sarka irin wacce ke muradi. Kafta idanu na Habibu, kada ka kuma ɗora min laifi wurin zinariyan matarka. Ta yi min takakkiya, wataƙila ma har da guzurin zagi. Dariya ya fashe da shi gani yadda Hajiya Inna ke nuno sa bisa gaskiyanta. Na haukace ko Habibu? A'a inna, amma na imani Zainab ko ta sha giyar wake ba za ta zo ta miki tijara ba. Aidu ba mudu ba ne ba, amma ya san kima. A tunaninka kenan, amma tsaf za ta iya zuwa ta isa cikin munafunci saboda tsaron kada sa Halimatu sun naɗa mata na jaki. Inna ta kaina Zainab fa ba ta da tsoro in ta so aikata lamari, sai dai kawai abin da na fahimta jinin ku ne bai haɗu ba, amma tana da ladabi daidai misali domin ban taɓa kama ta da laifin rashin girmama ki ba. Ai sai kai kuma Habibu, tunda dama ka saba musanta min halin da na san zahirinsa. To shikenan, inda ki haƙuri za ta gyara, kuma shi yasa zan auro yar gida a yi tuwo na mai na sannan dakan daka shi kan daka tankaɗan bakin gado. Oni DJ na gama ganin fitsarar Habibu. Sa albarka ki kawai nake nema inna. Ya furta cikin serious, gyara zama ta ita ma ta cire wasa ta ce, wa za ka auro? Jikarki wacce na san sai kin fi kowa jin daɗin lamarin. Murmushin da ya hango a saman fuskar Hajiya Inna kaɗai ya wadatar masa da tana yin lamarin tun kafin ma ya furta. Wace ce? A kunne ya raɗa mata ta sake washe baki. Zumunci zai ƙara ƙwari. Kai masha Allah, yarinya mai tarin ilimi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Sai dai bata amsa min ba, hasali ma masifa ta rufe ni da shi. Baba da Baba Abdulganiyu su ne suka bani ƙwarin gwiwa, shi yasa zan jagoranci tafiyar su yaya Hurera domin samun amincewarta. Sai ki taya da addu'ar samun nasara saboda haƙiƙanin gaskiya ina son Sauda fiye da tunanina, kuma wallahi a kallo ɗaya na kamu da wannan ƙaunar tata har mamaki lamarin ma ke bani. To Sarai wanda kunya ta wa karanci, ban tambaye ka ya akai ba. Allah ya na biki ganta ba, ta ruɗa ni matuƙa, yanzu ta ƙara girma ga tarin nutsuwa. Halayya ta tamkar ta kwaraki, hatta da rashin son maganar su iri ɗaya ne, sai dai ni ta min fitsara, lamarin da ya ba 'yan gidansu mamaki kenan har suka so mu kira na da mijin Sauda saboda sun ce ba ta da faɗa sam, ni ne mutum na farko da ta so mai rashin ta ido, wai hakan alamun ƙauna ce. Wani jikan mutum huɗu. Anya Habibu ka san kunya kuwa? Ni fa uwarka ce ba kakarka ba da zaka buɗe baki kana feso min. Kai Hajiya ina to na yi shiru, bari in tafi na yi da takwararki domin ita zan ɗora alhakin cafko min zuciyar Sauda tamkar da mage ke kama ɓera. Amsa naka na ce Habibu ta watso masa da kuwa ja da baya tare da cewa ina son yarinyar tamkar ban taɓa soyayya ba sai a kanta. Baki Hajiya na ta buɗe kuma sanya dariya rarrafo gabanta. Ya sunkuyo da kansa ta ɗaura hannunta saman kan na sakwanni ta cire miƙe cikin murmushi ta riƙo hannunsa. Ya koma zaune cikin sauraron ta. Habibu, na so a ce takwara ta kaftar domin na jima da wannan burin. Kaga asiri ya gama rufuwa. Inna takwararki ta Alhaji Musin ne, ina hango dace wasu sama da ni. Kai ya Habibu. Dabari ai gara ɗan gida. Inna ba zan ɓoye miki ba, wallahi tun Dija na ƙarama nake son ta. Amma na kasa samun damar tunkarar ta da batun har zuwa sanda na haɗu da Zainab. A cikin kwanakin da na ji ƙwarin gwiwar tunkarar ta. Sai dai hango Alhaji Musin a wurin ya sagar min da gwiwa saboda nagartarsa ya dace da Dija sosai. Ina da tabbacin zai fi tsayawa a gidansa, don haka na yakice ta da ƙarfi tare da miƙa Allah zaɓi mafi alkhairi. Sai ku ya amsa min na haɗu da Sauda. Shikenan Habibu, Allah ya tabbatar da alkhairi cikin lamarin. Amin ya rabbi. Sun yi shiru na wani lokaci sannan Habibu ya miƙe nufi ƙofar fita cikin cewa Hajiya inna mu kwana lafiya. Allah ya ba mu khairan. Ta amsa cikin sakin fuska tana jinjina al'amarin. Surutun Habibu wanda jan ido da hargagi baya masa komai, in har ya soma sai ya dire zai yi tsahirta. Shi yasa kowa na gidan ke yin kewarsa in baya nan, gashi da faɗar gaskiya komai ɗacinta. Sannan baya da rufi ko kaɗan, idan ya ga abu sai ya furta ko da kuwa zai haɗa rigima ne. Lokuta da dama Hajiya Inna na shiga damuwa akan wannan halin nasa, domin takan ce duk wanda ya zama mai rufa wani asiri tabbas Allah zai rufa masa. Sai dai bai iya fushi ba idan an kai shi bango, lamarin da ke haddasa tashin lalurarsa na ciwon asma kenan, domin fushi wato damuwa na tada shi saɓanin na wasu da sanyi, ƙura ko hayaƙi ke tada musu da shi. Wani dalilin yasa bai yarda damuwa ta raɓe shi ba, sai dai dole, saboda in ciwon ya tashi yana shan wuya sosai. Ya Allah ƙara masu lalurar lafiya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wayar Dija ce ta soma haske, Hajiya ina ta ɗauka tana ƙoƙarin haɗa sunan dan ta koyi karanta Hausa domin gane sunayen mutane ko a waya ne. Huraira barka da dare, ta furta a natse. Au inna ce? Eh ni ce, barkan mu inna. Yawwa, da fatan kina lafiya. Lafiya lau.
Masha Allah, takwara tana nan tafi ita da mashiriricin kawunta. Dan ya ce a tukuban mai tsire ya gano ta, wai kwaɗayi take ji. Baki san ta fito ba shine fa ya taho da ita nan saboda shiriri ta irin tasa. Ayya, Habibu kenan manya. To ina kice ta kwana, ban san tafiyar dare. A'a kam, za ta dawo wurin uwarta ta sha nono ta more. Wayyo inna, ai dole na koyi nisa da ita saboda wata rana gidan miji za ta tafi. Da kyau Hurera, haka nake son ji. Allah dai ya kai mu lokacin muna raye. Amin. Daga haka suka sallama, inna ta ajiye wayar ta miƙe zuwa ɗakin barcinta. Wannan kenan. To zaune nake a gaban Baba Umar, kaina sun kai ina sauraron nasiha sa gare ni akan fitar da mijin aure. Da kai nake amsa idan zancen na amsa ne. Jin yayi shiru na ɗago na ce, don Allah baba, kai min addu'a akan samun juriya tare da yawan haƙuri bisa dukkan lamuran yau da kullum. Hannunsa ya ɗora saman kaina ya jima sannan ya cire tare da tofa min addu'a. Ya riƙe goshina tamkar mai min kamun ciwon kai. Nan dai sai da ya tofa addu'a sannan ya cire hannun ya kamo hannayena. Ya ce na buɗe tafinsu. Na aikata, ya tofa min addu'a a cikin sannan ya sake ni cikin cewa, albarka gami da wadata, juriya tare da haƙuri si ta raɓar jikinki da ruhinki, Nana Khadijatu. Amin baba. Khadijatu, ke yar baiwa ce, samun ɗiya irin ki sai mahaifa masu sa'a. Godiya nake baba. Ba komai, haka Allah ya tsaro lamarin. Kowane bawa da kalan zanen kaddararsa. Ina addu'a Allah ya baki juriya fiye da wanda ke addu'a samu. Tsira Baba Umar idanu ne ba tare da na amsa da amin ba saboda kalamansa sun soki ruhina matuƙa. Zanen kaddara ta na ambata a fili ba tare da na sani ba, sai da na ji amsar Baba Umaru sannan na gano hakan. Eh Khadija, dukkan bawa kowa da kalan zanen kaddarar, sai dai na wani ya fi na wani. Muna roƙon Allah ya sa mu zama masu juriya akan dukkan kaddarorinmu. Amin ya rabbi. Na ambata cikin sanyin murya, ji nake tamkar in yi masa tambayar da ke cikin raina. Amma tuno kalaman mama sai na tsoke bakina. Amma damuwa ta bayyana a saman fuska da wanda duk yadda na so da ita na kasa. Kada fa ki saka damuwa a game da hantarar babanki. Lokaci ne, wata rana sai labari insha Allah sai kin zame wa Hadi inuwa mai kare zafin rana. Yadda yake tozarta ki sai ya zube a gaban ki na neman gafarar ki. Ina jiyo cewa ki din ɗaya ce tamkar da dubu, ɗaya ce mai duban alkhairori. Addu'ar Hurera akan ki karɓaɓɓiya ce insha Allah. Hawaye na ji na zubo ba tare da na ankara ba. Banda kuka Khadijatu, idan kin samu kanki cikin farin ciki ki ambaci hamdala ga Allah, idan ko kishiyar shi ne ki ce babu tsimi da dabara face na Allah. To baba, na gode sosai da zamowarka uba ga mamana. Allah ya sa dai ta ji nasihar har cikin ranta. Kallon ƙofa muka kawo Habibu ne tsaye, bisa alamu ya jima da zuwa wurin. Za ta ji Habibu, ai Khadijatu mai sauraron nasiha ce tare da yin aiki da ita. Baba, kana son cewa ni bana son sauraron kenan ko? Murmushi baba ba tare da ya ce komai ba. Baba, da alama wanda ya tsargu shine yake aikata lamarin. Ina wasa da ke ne? Dariya na sanya sosai ganin yadda ya tsare gira yana muzurai. Tafi ka kai ta gida Habibullahi, dare ya so mai ban son tukin dare. To baba, amma na so mi magana akan Sauda. Na san karatun ruhin Habibu. Ka tafi ku daidaita. Sauda an baka ita, da fatan hakan ya wadatar da kai. Eh baba, miƙewa na cikin yi wa baba ban kwana. Masha Allah Khadija ta Allah ya tashe mu lafiya. Amin. Sallama ne wa Hajjiya Inna ta miƙo mu busasshiyar rama na kai wa mama saboda tana son ta sosai. Ɗakin sarkan gidan na soma bi ina gaisar da su. Sai tsokana da suke da sunar gawa ta kira ni, har bakin zaure suka rako ni. Su da Hajiya Inna cikin nuna kulawa wanda suka saba yi min tun yarinta. Muna tafiya ina doka murmushi saboda na samu nutsuwar ruhi matuƙa. Murmushi na ƙara fuskar ki annuri Dija. Ki dawwama cikin sa har zuwa ƙarshen numfashinki. Allah ya amince hakan kawuna. Amin. Kawu, waye Sauda? Matar da zan aura ta biyu ce da yardan Allah. Kawu, ko shekaru 2 baka da aure ba za ka ƙara? Lokacin ƙaran ne yayi. Allah ya tabbatar da khairan. Amin. Zan so mu yi rana ɗaya da ke. Me? Aure? Shiru ne masa, shi ma bai sake magana ba. A wurin mai tsire tsaya ya fita. Ya jima sannan ya dawo da ledoji biyu ya ɗora mu ɗaya akan cinya. Na ƙwalla ihu sakamakon zafin da na ji, dariya ya ƙyalƙyale da shi. Allah kawu, na ji ciwo. Mu gani. Ya mata tare da miƙo min hannu zai taɓa inda nake liliyawa. Harara na maka masa ya janye hannun yana dariya. Ya kunna motar sai da ya hau kan titi sannan ya ce, afuwan jikar baba, wasa nake miki. Ban kula shi ba ya sake cewa, ki yi haƙuri don Allah, fushi baya miki kyau. Kawu ya wuce kuma ni ba fushi ne da kai ba. Yauwa, haka nake son ji, kuma ina neman alfarma a gare ki. Sanar da ni ko me zan maka shi in dai ina da damar aikatawa. Ina son Sauda amma ita ba ta yi na. Ina so ki samu min ruhinta ta so ni tamkar za ta yi hauka. Dariya shi ta kubce min na kawar da fuska ina yin ta a hankali. Da gaske nake kuma saboda hakan zan bi ku tafiyar burina da Dawo a tsaye da magana tunda ba karatu take yi ba. Ta gama ne? Eh, har bautar ƙasa ta yi. Wow, kace yar boko zaka auro. Da alama kam. Kawu, Bayarabiya zaka auro kenan. Eh, idanu na zaro ya zabgo min harara. Ban son haka. Ki addu'a kawai in zaki iya. Sorry, Allah ya ba da zaman lafiya. Amin. Har muka isa ƙofar gida bai sake kula ni ba. Ni ma hankali na kan wayana inda nake duba hirar mutane a cikin group na WhatsApp. Wani in murmusa, wani kam tsaki nake ja cikin raina. Ki tanadi kalamin faɗa mata domin ban so a yi mata dole. Yadda na kamu da santa, haka nake so ta kamu da suna matsananci. Kawu, ka fiye son kanka. Ka yi addu'a samun abokin rayuwa ta gari kawai. Ba wai sai ka ce ba wai sai wacce ke son ka ba. Ki magana kam, to ki taya na addu'a na samu Sauda. Wato kai dai sai Bayarabiyar ko? Duka ya kama na goce da sauri bayan na biyo riƙe da ledar tsiren yana sababi. A baranda muka samu mama zaune, ganin me yasa ta miƙe ta tarkawa cikin tambayarsa abin da ke faruwa yake sababi. Ba kunya ya so feso mata bayanin tamkar ɗan jarida. Dare da mamaki ya ƙara kula da shi, ya miƙe zai tafi ta riƙo rigarsa. Ta baya suka shiga ɗaki, ni ma ɗakin na nufa. Ina zaune sama sallaya na idar da shafa'i da wuturi. Mama ta shigo ta zauna tare da buɗe ledar tsire ta soma kaiwa baki cikin limshe idanu. Kulle baki na ne saboda dariya da ke shirin kubce mu. Uwata, tsire abu ne mai daɗi, musamman irin wannan mai mai kuma ya ji ƙuli-ƙuli. Ki maza idan ki zo ki ci da zafin sa, dan ya huce ba daɗi. Hannuna na kara mata a gefen kafa, ta kalle ni na ko fashe da dariya. Dundu ta sauke mu. Amsa naki, wato ke da Habibu kun maida ni iyayen ku, iyayen abokanan wasan ku ko? To mama, da mi da iyayen wasu suna kiran mu marasa kunya fa, ai gara mi da nama hankali kwance ko? Zancen ki gaskiya ne uwata, ta ambata cikin lashe yatsu. Mama, kina son nama? To ba dole ba, kada fa ki manta ba sakkwaciya nake. Ai idan kika ga cikakken dan Sokoto bai san nama ba, to baƙo ne. Sannan ba sa ƙyashin cire kuɗi su saya su ci su more da iyalansu. Shi yasa kike ganin su manya manya, tubarkalla masha Allah. Jinjina kai na cikin jin farin ciki, farin ciki na kuma nashe ruhi na duk saboda ganin mama cikin sa sabanin ɗazun da na fita. Wata kin ga tamkar irin wannan yanayi muke zaune da babana, inda nake cin tsire shi kuma yana yi min hirar mahaifiyata, saboda ban yi wayan sanin ta ba domin ban cika shekaru 3 a duniya ba ta rasu. Allah ya gafarta musu. Amin. Ture tsiren ta za ta miƙe na riƙo hannunta. A'a mama, ban da kuka, ke tafi ki min faɗar kuka, don Allah ki yi musu addu'a. Uwata, wani lamari na tuno nake jin keɓe kaina, amma ba kuka zan yi ba. Sakin hannunta ne, maimakon ta tafi sai ta gyara zama tare da umarta na da na ci. Duk da tsiren baya cikin kayana, amma na ci sosai saboda an wadata shi da yankakkun kayan lambu, gashi kuma da uban yawa. Kawu Habibu kenan. Shi komai nasa oba ne. Don Allah mama, ina za mu kai tsiren nan? Alamun yana kula da iyali kenan. Ai duk wanda kika ga bai iya yin kyauta mai yawa ba, to iyalansa ba sa wadatuwa. Mama, alamun kyauta shine ke sa a gane mai halin kirki ga iyalinsa. Uwata, kaso 80 na mazaje masu kyauta suna kula da iyalansu. Na yarda mama, tun daga unkul nan abin da bai rufe masa ido ba, kuma har ga iyalinsa ma haka yake. Shi yasa nake burin ki aure sa domin samun kwanciyar hankali, domin duk wadatar mutum baya so ya aurar da yarsa ta riƙa zuwa neman taimakon sa. Ko bata kawo masa ba, to ta samu wadata inda za ta fi ƙarfin ci da sha tare da sutura. Na fahimta mama, shi yasa baba ke son na aure mai hali kenan ko? A uwata, shi babanki hanyar da ya bi daban, nawa kuma daban. Ina son ki auri wanda ya fi ƙarfin ci da sha, wato wanda ke iya ciyar da al'umma sadaka ba tare da gajiyawa ba. Shi kuma malam so ki zama masa jari, mijinki ya riƙa bashi kuɗaɗe tamkar mun sai da ke ne ko kuma mun kai ki aikatau ana biyan mu. Na fahimta mama, insha Allah burin ki shine zai tabbata. Allah ya amince. Amin. Hirar sosai muka da mama, sai kusan ƙarfe 1 na dare muka kwanta. Cikin barci ringin ɗin ƙaramar waya ta ya tashe ni. Ɗauka ne ba tare da na kula da mai kiran ba. Inna lillahi, na ambata da ƙarfi tare da durowa daga katifa na buɗe ƙofa na nufi ɗakin mama, ina ci gaba da zabga salati. Lafiya uwata? Mama ta ambata hankali tashi sada ta buɗe min ƙofa. Mama, barayi ne. A ina? Sun harbi uncle. Ya mutu? Subiya ne gabanta ba tare da na iya amsa tambayar ba saboda yadda na ji dirar kalmar mutuwa cikin ƙahon zuciyata. Uwa ta yi magana mana. Muryar mama ya shiga kunnuwana, amma sai nake jiyo shi a nesa da ni alhalin a kusa da ni take. Uwata da tsiki sanar da ni abin da ke faruwa. Da yatsa nuna mata wayana ta ɗauka, ba jimawa ta kara a kunne bisa alamu kira ta. Ido na tsira mata ganin yadda take motsa kai, zuwa can na ji ta ce alhamdulillah. To A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.